Barkanmu dai, a wannan bidiyo na yau zan tattauna dangane da feji da ake iya samun passive income da shi, ma'ana income ne da zaka dinga samu ba tare da kayi investing ko da sile ba. Wannan is totally secured platform. Akwai waɗanda suke ƙoƙari su impersonating, su phishing attack gurin su ringa yin creating application mai kusan sunan shi, wadan za ka yi downloading ɗin application ɗin sai dai ya zama ta hanyar referrals ko kuma ka shiga ta ainihin direct site ɗinsu inda za su baka option kai downloading ɗin shi akan system, waya, Android ko kuma a App Store, ko kuma kai downloading ɗin shi akan Docker, wanda wata platform ce da ake yin cloud computing da ita. So wannan shine da zai nuna maka cewa platform ɗin is valid kuma yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani, za ku ga nan sunan device ɗina ne. A daidai wannan section ɗin za ku ga ina da 2.43 USDT, amma za ku iya cewa menene value ɗin shi, menene kuma yake a wannan lokaci? Yau wato kun ga yanzu na dawo back online. In kuka duba da kyau za ku ga nan ta nuna cewa Honeygain ina sharing ɗin bandwidth ɗina tare da dukkanin mutane members da suke sharing, suna contributing to network. Za ku ga wani abu da yake faruwa a nan. Kuna ganin lokacin payout ɗina na yi reaching 25%, kuma na yi collecting ɗin, zan yi collecting ɗin $20, wanda a daidai yanzu ina da $5, shine ya bani 25%. Tokens da na samu na Honeygain shine 5000 token, wanda a hankali zan dinga gathering ɗinsu, kuma duk wanda yake buƙata zan bar link ɗin a description, wanda shine zaka bi kai register saboda ka shiga tsarin. To amma saboda amana ta kaga yanda abubuwan suke, bari in tafi dashboard ɗina, wanda kun ga ba tare da ja ba, kun ga na samu, na dawo kan dashboard ɗina, wanda akwai bonus ma da za su iya bani saboda yanzu muna karatowar Christmas, wanda a yanzu za ku ga statistics da komai da komai. So kusan duk wani platform da yake amfani da website kuma kuka ga an yi ƙoƙari an yi masa aikin da har ya kai haka, za ku ga gaskiyar magana a mutane da yawa suna yin shi. Sannan kuma kun ga ina da device guda ɗaya, idan ina buƙata zan iya downloading ɗinta kuma akan waya, wanda za ku ga pejin download ɗin, wanda idan ka zo nan ƙasa za ku ga in ka taɓa nan zai kai ka download page ne. To bayan kuma bara mu ga earning ɗina a daidai wannan lokaci. Kun ga na yi gathering ɗin 26, wanda za ku ga yana nuna mani lokacin da na fara. Kun ga yanzu ina kan 7, 6 to 7 December. A cikin kawai kwana ɗaya aka samu wannan Honeygain ɗin. What if kuma a ce ina kan internet kowane lokaci, musamman a irin wannan lokacin da nake kasancewa ina bincike da sauransu? Yanzu just a cikin abin da ne sharing daga bandwidth ɗina, kun ga 15 MB ake buƙata ne sharing, kuma yanzu mintuna 16 ne yanzu nake reading a kansu. To bara na je wani section ɗin wanda yake da matuƙar abin sha'awa. Wannan jump task ɗin da kuke gani, ba wai iya wannan Honeygain ɗin zaka samu. Akwai abin da suke kira jump task. Za su ɗauke ka su kai ka wani site ɗin da wanda shi ma zai ringa directing ɗinka zuwa ga sababbin income. Kaga kenan riba ƙwaya biyu ka samu. To yanzu gashi nan ina buɗe jump task. So idan kana da wallet, za ku ga ka iya connecting ɗin wallet ɗinka. Kun ga daga can gefe ga wallet ɗina ta fito, tana buƙatar ta bani ba ta izinin ta connecting da wannan website ɗin, wanda zan yi ƙoƙari wajen bata dama. Bari in sa password saboda bana son ina magana ina sa password. Yauwa, to yanzu na sa password ɗina. Hopefully ina ji password ɗin ba ta daidai ba, amma yauwa, to ta yi daidai. Wannan kun ga already MetaMask address ɗina ya fito. Wannan browser ce wadda ake ce mata Brave browser. Wannan browser tana da matuƙar muhimmanci, tana blocking ɗin duk malicious activity. Ba za a ringa tracking ɗinka ba, ba za a ringa following ɗinka ba, wanda tana zuwa da wallet, decentralized wallet. In kana da wallet, maimakon kai creating sabuwa, za ka iya importing ɗin seed phrase ɗinta, kuma automatically za ka iya ɗauko extension ɗinka da kake da su a sauran browsers ɗinka ka saka. To akwai browser ma da ake ce mata CryptoTab Browser, wadda tana cikin bayani na wannan bidiyo ɗin. To yanzu ku duba a nan inda nake nuna wannan 2.23 USDT daidai yake da jump task guda ɗaya. Wannan za ka ringa yin wasu performing ɗin wani task ne wanda Kun ga ban yi task ko da guda ɗaya ba, wanda shi yasa nake da $0, amma still an bani bonus. Wani bonus aka bani? Bonus ɗin sign up aka bani, wanda abubuwan da zaka iya yi ka ci gaba da samu: akwai offers, akwai staking, akwai gamify, akwai surveys. Sannan kuma Honeygain shine inda zai ƙara komar da kai wancan face site ɗin na Honeygain a daidai wannan lokaci. Kuma kun ga passive income enabled. Idan da ban yi rijista da Honeygain ba, ba ni da damar da zan iya shigowa wannan, wanda kun ga Honeygain sun yi aiki biyu: suna bani passive income kuma suna ƙara kai ni gurin da zan ga samun passive income. To a yanzu bara mu taɓa survey mu ga, ko kuma bara mu ga akwai 219 offers available. Akwai waɗanda zaka ga a waɗannan offers ɗin zaka iya samun wadda zaka yi deposit a cikinta kuma ka samu alheri ta hanyar yin amfani da waɗannan abubuwan. To ga wani abu nan, gashi nan akwai NFT, akwai plan da zaka iya yin 2 month plan, kuma Jump Task ɗin da shi ake amfani. Kar ku manta, Jump Task token ne wanda ake amfani da shi saboda waɗannan providers ɗin da suke yin survey da sauran al'amuran da suka shafi internet wanda ake so a yi amfani da adam a ganin data, shine suke biyan waɗannan masu wannan site in form of Jump Task. Kuma kun ga kowane task idan mutum ya zai ga akwai wannan. To bayan mun ga offers, kun ga waɗannan su ne offers ɗin da gaba ɗaya suka kai har kusan 200 da wani abu. Ban ɗauki ko ƙwaya ɗaya ba saboda kar bidiyon ya tsawo. Saboda haka ga wanda suke buƙata za su iya.